Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 18 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, daidai ga 1 ga watan Agusta shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba dai, a duk mako makon ranar Asabar mukan kawo muku wannan shiri mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga Jamhuriyar Nijar. A yau, a yayin shirye-shiryen balaguro zuwa jihar Maraɗi, tsohon ɗan jarida ne dai a Jamhuriyar Nijar kamar yadda muka sani, kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, bugu da ƙari babban mashawarci ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka, sun fita daga cikin halin rashin 'yanci. Wannan ta sa tun bayan juyin mulki Muhammad Ataka ya ɗauki ɗamarar ci gaba da gwagwarmaya domin dafa gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani, duk da a ƙoƙarinsa na ganin al'umma mun lura mun gane. To, kamar yadda za ku ji a shafi na farko, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafi har kullum domin fara mika saƙon jinjina ga Janar Darme Abdulrahman Tchiani kamar yadda ya saba. A cikin wannan shafi na shugaban ƙasa a yau akwai ababe da dama wanda Muhammad Ataka ke ɗauke da fashin baki a kai. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin wannan shafi na farilla a cikin kowane mako cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na biyu kuwa, Muhammad Ataka yana ɗauke da fashin baki tare da kira zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar domin ci gaba da kawo goyon baya da gudunmawa zuwa ga asusun gidauniyar ƙasa wanda ake nan ana yi. Kamar yadda kuke gani, mai taro mai sisi, kowa na kawo tasa gudunmawar a kodayaushe. Allah ya yassare wa kowa domin kawo tashi gudunmawar. Sai ku biyo mu a cikin wannan fili, a cikin wannan shafi, domin sauraron abin da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi akan wannan batu na asusun gidauniyar ƙasa a cikin filin Lura Mu Gane. A shafi na uku kuwa, a ranar Litinin 3 ga watan Agusta, akwai gagarumin bikin sallar dashen itace wacce ake kira a baya sallar samun 'yanci. Sai dai zuwan gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani, an sake mata suna, inda ya zamto sallah ce ta tuni da iyaye da kakanni waɗanda suka yi kokawa a bisa batun mulkin mallaka, da kuma dashen itace wanda za a yi a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, bikin sallar zai kasance a jihar Maraɗi, wanda tuni dai Muhammad Ataka tare da tawagar gwamnati suka shirya tsab domin wannan shiri. Na zuwar muku ne a halin balaguro zuwa jihar Maraɗi. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Mu Lura Mu Gane domin jin cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangijin sammai da ƙasai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Shukran. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, barkanmu da saduwa a filin Mu Lura Mu Gane. Madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma manaja na gidan Radio Sahara FM, Al'umma TV Nijar, da kuma Abdulaziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Jamhuriyar Nijar nake cewa barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili da nake gabatarwa a cikin ina shirin kama hanya zuwa Maraɗi domin cikon biki na dashen itace da tuni waton da mulkin mallaka da Turawa suka mana. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa wannan fili. Sai a gyara zama a ji abin da zan maganta bisa kansa, ko da yake wato Malam Kabiru ya gaya muku. Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
Ga zaki namijin fama, dodon mahassada, ka gagari runduna, ka bar su suna ruwa. Tani ciwon ido, kai musu nisa, ba za su iya da kai ba har Turawan yamma. Bai zo da wasa ba Tani CNSP, bai san tsoro ba Tani CNSP. Yara suka zo saita ƙasar mu ta Nijar, sun saida ransu don ceto Nijar. Muhammad Ataka na ɗauke da zancen.
MD jagayya ne.
Dodo gaba dodo, dodon Turawan yamma.
Sa fasa taro, zaki zarce dila. Giwa babban ƙwaro, jirgi ke ja ƙasa.
Tafi dai 'yan garma, gaba dai ka kai zaki. Hasken lantarki kake mai sa mamaki.
Abdurrahman Jigo Tani shi ne jan zaki.
Kyawun tafiya ga mota ta mai birki.
Ga raba gardama mai tausan al'umma. Abdurrahman Tani mai tausan 'yan Nijar.
Gaba dai iccen tumba babba, ka wuce yaro. Allah ya yi maka haiba maki ka wuce zero. Sawun giwa gaba dai kai ka zarce ƙwaro.
Tani ka zamto musu ciwon ido hero, ka kuri sansani, ka kafa runduna. Hai, Tani ne dodon su.
Mon général, Allah ya tsare ka. Mon général, Allah ya baka ƙarfin waton tafiyar da wannan gwagwarmaya wadda Jamhuriyar Nijar take cikinta, wanda kai ne jagoran farko na wannan gwagwarmayar da ake. Mon général, Allah ya kumyatar da dukkan waɗanda suke nemar wato nemar tada zamna tsaye, waɗanda suke nemar dabaibaye wannan tahiya. Allah Ubangiji, mon général, ya tufa ma asiri daga nan duniya har lahira. Mon général, Allah ya kawo haɗin kai tsakaninka da dukkan makaraban da kake aiki tare da su, kan sojoji, kan farar fula. Allah Ubangiji, mon général, ya ci gaba da ba da waton ya baka fusa'a wadda kake nan kana yi, kana shimfidar da ita a ƙasar nan tamu. Allah Ubangiji ya baka ƙarfi ka ci gaba da abin da kake yi, shine waton ƙamnar 'yan Nijar, ƙamnar ƙasa da tsoron Allah. A kwanakin da suka wuce dai mun yi magana bisa kan jawabi da ka yi a harsuna daban-daban. Mun gutsuro kaɗan daga cikin ababen, amma alkawari na ɗauka, idan Allah ya sa na zamana sosai, zan sake dawowa kafi-kafi inda na iya ɗaukar sautoci in sa muku. A yau abin da zan maganta bisa kansa, waton shi ma ba baƙo ba ne, mon général. Waton tun da ka ja ragamar mulkin ƙasar nan tamu, mon général, baka da hutu. Baka da hutu yanda mu masu magana 'yan gwagwarmaya muke da hutu. Saboda wani lokacin mu in kwanan ya kwashe mu, ya kwashe mu. Amma kai kwana ne kake irin wannan kwanan ga shi ga kamarsa. Saboda ka san abin da ke bisa waton kafin ɗanka. Ka san abin da ka ɗauka. Ka san kuma irin jiran da al'ummar Jamhuriyar Nijar take maka. Kuma alkawalin da ka ɗauka ba ka so, mon général, ka yi kunya, ba za ka yi kunya ba. Wannan alkawalin, mon général, Allah zai tabbatar da shi. Allah zai tabbatar da shi saboda Allah na ganin zuciyarka. Allah na ganin zuciyarka bisa kan yanda kake ƙamnar ƙasar nan, yanda kake nema ƙasar nan ta kama hanyarta. Amma Ya kasance a daidai wannan lokaci, mon général, ba a lura aka gane ba da abin da kake nufi. Ba a lura aka gane ba da abin da kake nufi. Shine me? Shine duk da ƙoƙarin da kake yi a yau, akwai waɗanda suke nan har yanzu suna shakku, akwai waɗanda har yanzu kansu na cikin tukunya. A cikin tarihin Jamhuriyar Nijar, ni mai magana da nan rayu a ƙasata, na ƙilga milki ɗaya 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 barkatai. Wannan shine karon farko, na faɗi zan sake faɗi, na faɗi zan sake faɗi. Wannan shine karon farko wanda Allah ya nuna mini shugaban ƙasa soji wanda ya tashi rana ɗaya ya ɗauki mota ya bi hanyoyi masu gargada a ƙasar nan tamu, ya zagaya daga yamma, gabas, gusum da arewa domin ya je ya tar da 'yan Nijar. Ba mu taba gani ba. Mun sha ganin president suna zuwa su yi yawo a cikin jihohi, yawanci jirgi ake ɗauka. Motar ma ko da an ɗauke ta daga babban birni sai babban birni, shikenan. Ba duka ba shi ma ake yi. Amma kai ka zo ka fasa kwai, da ka zo ba babban birnin ka tsaya ba, mon général, wucewa kai cikin karkara inda ake tsammani a lokacin ba ka iya zuwa, saboda cewa aka yi wai kana nan Yamai, kana cikin ofis, ba ka iya fita ka je ka tar da 'yan Nijar, ba ka iya zuwa ka musu jawabi. Pripalo mu lura mu gane, mon général, ka tashi ka nuna ma al'umma ai ba haka ba ne, kai ba haka ba ne, kai soji ne, ba a hore ka ba dan tsoro, baka gadi tsoro ba na farko, kuma kai ba soji ba ne wanda da an gan shi a ce soji na tsoro, soji baya tsoro. Ka nuna ma al'ummar duniya a'a. Ka tashi ka tafi filin da ake yaƙin ma ana cewa insécurité, ka taka duk hanyar da ka bi, in ka ga mutum biyar, mutum 10, tsaya kake ka sabka. Abin mamaki a nan, mon général, jama'a mu lura mu gane, in ka sauko sai a baka ciku da shahi ko kuma a baka hura sai ka sha. Wannan abin da ka yi ma al'umma, mon général, ba za ta manta da shi ba har illa masha Allah, har abadan abada ba za ta manta da wannan kamnar da ka nuna mata ba, mon général. Ka nuna ma al'umma kana kamnarta, ka zo ka ba su hannu, ka ba yara hannu, ka ba tsofaffi hannu, ka sha shahin da aka maka, ka guntsuri cikun da aka baka, hurar da aka baka, ba ka yi tsantsani ba, ba ka yi tsoron ba wai an sa maka poison ko wani abu a matsamin ka na shugaban kasa, saboda ka sa Allah gaba, duk abin da ya same ka daga wurin Allah ne ba dan adam ba. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Ka zo ka shimfiɗar da ababe da dama, mon général, wanda yau da muke magana sai a tashi ana mantawa da su. A kwanakin da suka wuce kun ga ministan kasuwanci ya fito inda ya fara tada jiyojin wuya bisa kan 'yan kasuwa wanda a lokacin suka ɓoye shinkafa da cimaka, a yau sun kai inda suke ɓoye wato siminti. Simintin da ka zo, mon général, ka ce ya kamata ɗan Nijar a yau mai ƙaramin hali ya samu siminti ya yi bango, ya gina 'yan bukkarsa wadda dai ko ruwa sun zo ba za su kada ta ba. Ka ɗauki wannan matakin a matsayinka ne na shugaban ƙasa kuma mutum mai tsoron Allah, mai ƙamnar al'ummarsa. Ka tashi rana ɗaya, mon général, ka roshe kace ga farashin siminti. Jama'a mu lura mu gane abin da yasa na dawo bisa kan haka. A shekaran jiya ina kallon wata talabijin ta wata ƙasa, a nan ƙasashe kusa da mu makwabta, nan ba nesa ba, idan na gaya muku siminti wannan da ake ce ma karande, wai mai tsada, mai tsada a nan Nijar, jika 130 ake saida shi. Na bincika na dibo na gani, ai mu a nan jika 87 ake saida shi. Eh, masha Allah. To duk ƙasashen nan ba inda za ka samu ton karande jika 87, da wuya. A bar zancen ƙanana jika 55, 50, 60, wannan duka ka akai can ma. Jama'a, wannan abin Menene cikin ƙwaƙwalwar ɗan Nijar wanda bai gode ma Allah a yau ya ce ya gode ma wannan gwamnatin? Ban ɗauko zancen man fetur ba ma, wannan ma a bar shi. Menene cikin ƙwaƙwalwarmu a yau? Ba da daɗewa ba Patrice Talon yana mulkin Benin, ya mana gori ya ce Nijar ai tun da haka ne za ta sha wuya, ba za ta ƙara samun masara ba. Ya ce Nijar ba za mu ƙara samun masara ba, wai Benin ce a lokacin suke ba mu masara, ina ji ko na san. Mu lura mu gane, albishirinku. Yau masaran mu sai dai mu ce mu saida ma wani. Ba ta shigowa, tamu ta kanmu ta ishe mu. A shekaran jiya birnin Yamai ina yau na tsaya gefe aka bani ɗan masara guda uku ana gashi kan hanya, ana gasa ta ma kan hanya. A bar ma zancen wanda ake a can ƙauye yanzu. Kaɗan kenan, ababen ba su da iyaka. Wannan mashina da ke cikin ƙwallonmu mu 'yan Nijar, Allah Ubangiji ka kawo sauƙi mu sha magani mu feto ta ta huto. Saboda wace irin majina ce masibabba wadda Turawa suka sa a cikin ƙwallonmu, wadda duk wanda ya zo zai yi abin kirki a ƙasar nan, ko da ya yi abin kirki, ba za a tashi a jinjina ba, za a nema a masa sabotage ƙasa. Waɗanda ya kamata su kama tahiyar ta tahi su ne suke kawo dabaibayewa, suna sabotage. Su wane ne ya kamata? Na farko dai, waɗanda Allah ya ba abin hannunsu, 'yan kasuwa waɗanda suke so da yawa su saida ma talaka. Babban nauyi ne zuwa gare ku. Simintin da gwamnati ya ce a saida shi haka, ya cancanta a saida shi haka. Masarar da ya ce a saida haka, ya cancanta. Shinkafar da ya ce ya kamata a saida haka. Ƙasar musulmi, gomiya 99 a cikin 100, musulmi zai tashi da rana tsaka ya cuci musulmi, ya so cimaka ya ɓoye cikin magaza, ya so siminti ya ɓoye cikin magaza, sai an yi rishi ya zo cikin dare yana saida ma mutane da tsada. An samu kuɗi, an yi arziki, gobe da su za a umara, da su za a haji. Malamai, ku bani fasara, halal ce wannan umarar da ya yi da wannan haramkin da ya ci? Halal ne wannan hajin? Malamai, magana na gare ku. Shi bawan Allah yana ofis, ya ba da umarni ƙasa ta tahi ga yanda ya kamata ta tahi. Waɗanda ya kamata su kama a tahi suna kawo zagon ƙasa. To tuntuni, Allah saka da alheri mon général, wannan bawan Allah da ka sa ministre du commerce, a kama masa. A kama masa saboda za a fara zargin shi, a fara zagin shi. Za a fara cewa ya zama terrorist, saboda yana nan zai tabbatar da abin da dokar ƙasa ta ce. Mon général, Allah saka da alheri. Jami'an tsaronmu a yau kana faɗi ka tashin da duk ka iya domin ya kasance sun samu kayan aiki, domin ya kasance sun samu bindigogi irin na zamani, ba irin da ba. Muna ji muna gani a ƙasar nan tamu ta Nijar, inda ake zuba makunnin kuɗaɗe miliyar, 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 a tashi a yi oda kayan soji, a kawo a ƙasar nan, kayan nan ba su aiki, kayan banza ne. A ba bayin Allah soji bindiga, in ya tayi ya halba kartushin ƙura kawai ke tashi. Allah ya isa. Allah ya isa ga duk waɗanda suka ma ƙasar nan tamu wannan mugun abu. Ka zo ka canza wannan abu. Ka ce ka rufe ido baka ga can makwabta ba. Tunda muka ɗauki alkawalin cewa mu za mu tsare lafiyar kanmu da kanmu, muka tashi muka kori Turawa, ashe ko tilas mu tashi mu nemi kayan aiki domin tsaron ƙasarmu. Ka rufe ido mon général, ka sa kuɗi. Muka tashi muka kulda hulɗa da ƙasashe wanda shirye suke su saida mana bindiga duk irin wadda muke so. Ba da ba ne ba. Bindiga ma in muna so sai mun tambayi izini ga Faransa, ita za ta ce ga irin bindigar da kawai kuke da izinin ku sayo. A yau mon général, Nan ka tashi Yamai, ka ɗauki jirgi ka tai Turki, kowa ya ganka. Ka je inda ake sarrafa bindigogi da kartusai da jirage maras direba. Da ka gani ma ka ce maza a buga a aiko mana. A buga. Jama'a, mu lura mu gane wani abu zan faɗi a nan kafin in ci gaba. Kowane lokaci aka ɗauko magana sai a maganta a ce ai mun ga Burkina Faso da Mali, mun ga sun sayo kayan sojoji, an gwado su, ga su nan convoi guda ana gwadawa tattat. Jamhuriyar Nijar ba haka ba ne. Kowace ƙasa tana da stratégie kinta. Abdurrahman Tchiani duk makamin da ya so an kawo shi, za a kai shi wurin daga, ba za a tashi ba a nuna shi ga ya cikin talabijin, ai Nijar ga bindigogin da ta sayo, ga drone kin da ta sayo. Mu ba ma haka. Wai dan ma hankalinku ya kwanta, kar ku ga wani abu a wata ƙasa ku ce mu ba ma yi ko ba ma da. A'a, wani abin da mu muke da wasu ba sa da, ba ma gwadi. Mu lura mu gane. Ka zo ka shimfiɗar da wannan, mon général, Allah saka ma da alheri. Ka kawo haɗin kai tsakanin jami'an tsaro. Yaushe rabon duniya a Jamhuriyar Nijar mu ga soji, gendarme, douanier, garde nationale da police, sapeur-pompier da garde-forêt da sauransu kansu ɗaya? Yaushe rabon duniya? Soji nawa ya yi kudeta a Nijar? Seyni Kountché ya yi kudeta. Kun ga garde-forêt ya zama ko gwamnan jiha? Kun ga shi ya zama ko sous-préfet? Ali Saibou ya kama. Baré ya zo shi ma. Ko sojojin da nake zana su Wanké suka zo. Salou Djibo ya zo. Soji nawa suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar? Kun ga an kula da police? Kun ga an kula da gendarme ko an kula da garde ko da douane? Abdurrahman Tchiani da ya zo cewa a'a, duka wa'annan horonsu aka yi a Tondibiya, in ma ba Tondibiya, an hore su ne a makarantar soji, an hore su aikin bindiga, amma kuma kowane da aikin shi daban-daban, amma aiki ɗaya na tsaka wanda duk ana tsindume ciki shine tsaron ƙasa. Laabu sanni no, zancen ƙasa ne. Haali leydi noon, beetun nakal. Shugaban ƙasa zo shimfiɗar da wannan a yau duka su ne ko ina. Ba abin da ba mu ji. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani duk ya ɗauki sojoji ko ina da garde da menene police, su ne administrateur délégué, su ne aka sa ko ina. Wannan menene, mu 'yan farar hula muna nan ba a ba mu, ga waɗanda suka yi lakwal kin administration ba a ba su, ba abin da ba za ka ji ba. Shi ya san me yasa ya haka. Yau shi police ko garde-forêt ko douanier bai iya mulki ba, bai iya ikon commune ba, bai iya ikon département ba, bai iya ikon jiha ba. Karatu suka yi, ba jahili a cikinsu. Karatu suka yi, duk inda aka sa su za su iya, kuma in suka yi, saboda rantsuwarsu ta 'yan sojoji, rantsuwarsu ta mutane porteur de tenue daban take da tamu mu farar hula. Dan Allah ku gafarce ni, mu daban ne fa, mu fa daban ne. Wannan abin duka, mon général, ka shimfiɗar da shi a Jamhuriyar Nijar. Allah saka maka da alheri. Sabili haka ne nake kira 'yan Nijar duka, idan aka gansu wannan mutane a ba su daraja bisa kan jan aikin da suke na tsaron ƙasar nan tamu. Wannan haɗin kai da ka kawo, ka shimfiɗar da shi, alhamdulillah. Magana ɗaya kafin in shafe wannan shafi na shugaban ƙasa, wannan shafin. Waton, ɗazu na muku zancen duk abin nan da wannan bawan Allah ke shimfiɗar da, akwai waɗanda ba su tare da wannan tafiya ta refondation. Yanzu mobilisation générale aka ce. Yanzu ku diba ku gani, duk da aka ce za a tashi a yi mobilisation, a huto, a kawo goyon baya ga tafiya. Dan Allah, dan Annabi, wane ne kuke gani kan titi da drapeau? Bayin Allah ne, 'yan société civile.
Bayin Allah, 'yan kasuwa, 'yan takasi wanda suke da teburkinsu da wani menene, su ne ke zuwa su yi marche. Amma da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati an sha climatiseur, an kashe, an tafi gida, ba a zuwa mobilize, ba a marche kin komi, ba a zuwa. Nawa? Ba su da iyaka. A yau duk wanda ka ɗauko ma zancen refondation sai ka ji ya shiru. Suna nan zundube, suna nan dububbai da l'administration, suna cikin aikin gwamnati. Wannan tafiyar tamu ta refondation wadda kake ja, mon général, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da ke fira da al'umma, ni da ke fira da talakawa, ni da ke gani, ba mai sa maka dabaibayi illa ma'aikatanka, ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan da kai ka san ka yarda da su, kuma da ka zo baka ce wani dan siyasa ne ba, baka ce ba wannan dan tarayya ne ba, baka ce wannan dan MNSD ne ba, baka ce wannan dan Lumana ne ba, baka ce wannan dan CDS ne ba. A'a, da ka zo cewa kai dan Niger, dan Niger ne, yana da ilimi, ya ma Niger aiki. To billahi lazi, mon général, ana nan ana zagon kasa, akwai su ya beaucoup. Administration tamu ta yi elle est pourrie da mutanen da ba su son wannan tafiya. To amma yanda ka kama Allah, ka naɗa mutum saboda Allah da Annabi, in ya ci amanarka, Allah zai saka maka, mon général. Société civile, Allah saka muku da alheri. 'Yan gwagwarmaya, société civile daban-daban da kuke bisa kan groupe daban-daban da yaran gizo, kuna yin abin da kuka ku tsammani Abdurrahman Tchiani bai san da ku ba, bai jin ku, yana jin ku. Ku ci gaba da abin da kuke yi. Kar ku yi tsammani a'a, mu ba a ce mana komai ba, mu ba a kama mana ba, mu wallahi ka gani dai muna nan muna yi har yanzu. Ba haka nan ba ne. In ka sa kanka, sa kanka. Radda abin ya zo za ka gani, tunda kai ƙasar ce kake ma. Jama'a, mu lura mu gane. Allah ya sa an gane. Mon général, Allah ya tsare ka, Allah ya ci gaba da tsare ka, Allah kuma Ubangiji ka hudda jahilci a cikin kanunmu mu 'yan Nijar. Mu so ƙasanmu don Allah, don Annabi, mu so ƙasar, ba ma da wata ƙasa sai wannan. Gaugawa ba ta yi. A tsawon shekara 3, ba za ni ban ca 3, shekara 2 zan ca, saboda ɗaya takunkumi akai. A tsawon shekarun nan babu wani abin mamaki da za a yi a ce Nijar an sake ta, an maida ta kamar Makka, ko ko an maida ta kamar Dubai, ko ko an maida ta kamar bayuwa. Wani irin dabo ne muka iya? Na farko, mu ba karamar ƙasa ba ce, babbar ƙasa ce, mun fi ƙasashe da dama girma. Na biyu, muna da babbar cuta a cikin ƙwallonmu wadda aka sa shekara 100, wadda hudda ta a shekara 3, shekara 2 da wuya, sai an ci gaba da aiki. Jama'a, mu lura mu gane. Shafi na biyu, waton fashin baki da kira ne zuwa ga 'yan Nijar kaf akan ci gaba da kawo gudunmawa ga wannan waton sunduki zan ko kuma asusu na gidauniyar ƙasa, Fonds de Solidarité. Wannan Fonds de Solidarité, abin da ya sa Abdurrahman Tchiani ya kafa shi, abin yana da ma'ana. Idan ka ce kana so ka rayu, ka kori bature wanda a da shi ke kama maka, to yanzu ka ce kai kaɗai za ka yi, aiko tilas ka tashi ka nema hanyar da za ka taimaki kanka da kanka, za ka hudda kanka cikin matsalolinka. Shi ne shugaban ƙasa yi ya ce ma 'yan Nijar, abin da Allah ya hore muku ku ba wannan asusun, ku dinga zuba, ku ba su, ku bada. Aka wayi gari a yau, alhamdulillahi, bayan duk abin da kuke nan kuna yi, ana gani, ba a cewa 'yan Nijar ba su yi, kuna yi. Abdurrahman Tchiani kuma ya ce a gode muku, yana gani kar abin da ake yi, a ci gaba da yin abin da aka yi. Yau ya kai inda muke da wannan asusun, a cikin shi ne muka tsamo, muka tsamo, muna tsamowa, muka sayi muka samu bindigogi na zamani. A cikin shi ne muka tashi muka so jirgi maras direba. A cikin shi ne muka samu muka yi ababe da dama a fannin tsaron ƙasa.
Har ya kai inda aka ce yanzu a buɗe a sa hanya domin a yi aikin gandari. Fonds de solidarité ya kawo gudunmawa, kowa na gani a yau albarkacin wannan dala dala da kuke zubawa, ga abin da ababen da ake nan ana ci gaba da yi. Jama'a, mu lura mu gane. Abin da yasa na ɗauko shi, ko da yake shine zance na uku, na wuce zance na na biyu, shine dai a ci gaba da yi saboda da sauran zomo kaba. Kuma kada a yi mamaki, na ji wasu suna cewa mu muna zuba. Lalle mun gani a yau duka 'yan taxi, 'yan motokin nan uku da menene da menene, masu transport, masu talfo, ana hudda muku ku masu charge. An sani duk wanda yake da talfo a yau yana kawo gudunmawa shi. Allah saka muku da alheri. Abdurrahman Tchiani ya san da haka. Kowa na kawo gudunmawarsa. Amma ina so wasu su lura su gane, waɗanda suke cewa ai ma'aikatan gwamnati wasu ba su ba da, a'a, albishirinku. Yau duk mutumin da ke kama albashin gwamnati, a cikin albashin shi akwai inda ake yanke mishi abin da ake zuba ma wannan asusu. Ku tambaya ku shi, ku tambaya ku shi. Wani abun ba a hutowa a baku labari ne saboda hankalinku ya kwanta, saboda kar ku yi tsammani a'a, ku ana cirewa, ana cirewa gare ku, amma ma'aikata ga su ba su ba da komi. A'a, kaf ma'aikacin da a yau in dai ministère des Finances, Trésor zai biyansa, a cikin biyansa daidai ruwa abin da ya ɗauka ga abin da ya kamata a cire, a cire a zuba ma asusun nan. A bar zancen shi shugaban ƙasa, a bar zancen membre du CNSP da ministoci, abin da ake cire musu in an gaya muku mamaki za ku yi. To amma wani abin ba a hutowa a faɗi, ba a hutowa ne a faɗi, amma ana yi. Wai saboda kawai mu lura mu gane wannan gidauniyar ta kowa ce, ta makiyayi ce, ta manomi ce, ta ɗan kasuwa ce, ta kowa ce. Kowane daga cikinmu yana da wannan babban, kowane daga cikinmu. Ni da ke magana, kowace shekara in na zo ina zuba daidai abin da na iya zuba. Kowace shekara in na zo ina zuba. Idan aka yi ƙididdiga abin da na zuba yau shekara 2, na zuba jikka 750 a matsayina talaka. Jikka 750 na zuba. Kwanaki da na zo jikka 500 na ba da. Akwai wani zuwa da na yi na ba da jikka 250. Ƙasa ta nan ma ba Abdurrahman Tchiani nan ma ba. Saboda na san abin nan da na ba da zai ba da gudunmawa a je, na ba da gudunmawa a je a sayo makami, makamai nake so in ce. Gudunmawa na ba da saboda gobe na san gandarin nan za a kai shi ko ina. Na yi farin cikin ganin jihar da aka haife ni, aka binne cibiyata, na ga ana noma alkama. An yi gandari ɗaya ɗaya har kusan uku a Teghirwit. Yankin da aka ce idan aka ci gaba da aiki yana iya ci da Nijar da alkama, muna iya ɗaukar alkama mu aika ta ƙasar waje. Jama'a, mu lura mu gane. Wani abin ka kwantar da hankalinka ne ka duba. Amma idan muka saurara, muka duba abubuwan da ake ƙasa ƙasan nan, muka dibi réseaux sociaux ana magana, sai ga ranmu yana ɓaci. A matsayina na ɗan gwagwarmaya, in na ga wani abu, ai gashi gwamnati Abdurrahman Tchiani an yi haka, ministre kaza an ce yayi détournement, ministre kaza an ce matar shi tana kaza, ministre kaza an ce gashi a ofis kin shi an yi kaza. Wannan ababen in kana bin su, in kana bin su za su hudda ka hanya da ka sa kanka gaba, ita ce ka ci gaba da gwagwarmaya, ka ci gaba da kokowar da kake yi, ka bar sauraron wani. Abin da wani ya yi shi ya sani, kai kuma ga hanyar da ka sa gaba bisa kan ci gaban ƙasarka. Wannan shi ne nake so 'yan uwa mu ci gaba da lura, mu gane, mu ci gaba da ba da dala 20 kin nan da ya kamata mu ba da kowane wata. Za ni rufe da shafi na, to, shi ne da na uku, amma na maida shi yanzu dai shi ne da na biyu, na maida shi na uku, waton 3 août ko? Sallah ce wadda a da 'yan Nijar dai kun sani kowace shekara ana tashi a yi défilé.
Shugaban ƙasa ya huto jajiberin ya yi jawabi. Nigériens, Nigériennes, mes chers compatriotes, demain 3 août 1900, da, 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 da. Le Niger a 60 ans d'indépendance. Indépendance, indépendance, mun sami 'yancin kanmu. Rana ce wadda muka samu 'yancin kanmu, muka kawo kanmu daga Turawa. Da haka ake. Alhali ba mu samu 'yancin kanmu ba, babu. Abdurrahman Tchiani ya zo ya sake ce babu wani discours 3 août a ce Nigérien, Nigérienne, journée indépendance, babu, ba a ma zancenta. An maida ta rana 3 août rana ta tuni da kakanninmu da suka yi kokowa da aka gallaza ma a mulkin mallaka, kuma rana ta dashen itace. Shi ne wannan ranar muka maida ta. Ba mu tashi mu yi murna cewa wai mun samu 'yancin kanmu a lokaci wani 'yanci muka samu na takarda ko shi ne muka samu. A kowace shekara tunda Abdurrahman Tchiani ya zo, ana zaɓen wata jiha inda zai je ya yi dashen itace. A bana jihar Maradi aka zaba, a can ne shugaban ƙasa zai je ya yi dashen itace idan Allah ya kai mu rai ranar Litinin 3. Albishirin mutane Maradi, insha Allahu Muhammad Ataka inda rai lahiya za ku ganni a cikin wannan bikin in Allah yarda, saboda kana taka Allah na tashi, zan shiga Maradi. Tun da ya zo wannan bawa Allah ya sassake salloli da dama. Salloli ne wanda aka ba suna. Mu yanzu ba mu da wata sallar independence illa 26 ga watan Juillet. Ita ce muka yi shekaran jiya wacce. Inda Abdurrahman Tchiani ya zo ya hirar, ya yi Hausa, ya yi Zabarmanci, ya yi Faransai, har Fulanci ya yi. To mu wannan shi ne, ita ce ranar 'yanci. Ita ce ranar da muka samu 'yanci, muka kori Bature a ƙasar mu. Amma ba 3 août ba da ake cewa da gashi 3 août a zo a sa mana discours kin marigayi mai sunan shi, Allah ji kansa rai lahiya, Diori Hamani. Yayi abin da yayi, mun samu 'yancin kai na bisa takarda, an yi gwagwarmaya bisa kan haka nan. Amma a yau 'yancin kai gare mu namu na kanmu. 'Yan Nijar a tashi ranar 3, kowa na da nauyin dashen icce. Wannan ba za mu manta da shi ba, wannan ba a maida shi gefe ɗaya. Ƙasa ce gare mu zabgegiya, masha Allahu. Amma ya cancanta mu dinga dashen itace kowace shekara. Idan aka dasa icce a kula da shi. Za ku ji abin da shugaban ƙasa zai faɗi a Maradi. Allah Ubangiji ya nuna mana. Da wannan ne zo ƙarshen filin Mu Lura Mu Gane. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, nike cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu insha Allahu a ranar Laraba a cikin filin Tokaji, in kuma dama ta ba da, saboda za a shiga damar, ina cikin al'amarin bulaguro. A madadin shi kuma da manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mamani Isaka, nike cewa wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tchiani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Ƙarƙashin Baba Tani.